يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 1 ga watan Rajab, hijira 1437, wanda ya daidai da nawa? 8 ga watan 4 miladiya 2016. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Huqbatun min tarikh, wannan shine darasi na 47. Karatun da ya gabata mun ji takaitaccen tarihin Sayyidina Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, wanda insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tashi akan al-faslul khamis, khilafatu amirul mu'minin al-Hassan ibn Ali radiyallahu an. Khalifancin amirul mu'minin al-Hassan ibn Ali, Allah ya kara masa yarda. Abinda Malam ya rubuta dangane da khalifancin al-Hassan kaɗan ne, da haka za mu yi bayani gabanin mu karanta abin da ya rubuta. Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu an yi masa mubaya'a a matsayin khalifa a cikin watan Ramadan shekara ta 40 bayan hijira. Bayan Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, ya yi shahada. Mun san Bakhawarije Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi shi ya kashe Sayyidina Ali, wanda bayan kashe Sayyidina Ali mutane sun zaɓi Al-Hassan, musamman mutanen da suke tare da Sayyidina Ali, mutanen Iraq sun zaɓi Al-Hassan ya zama shine khalifa bayan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Riwaya ta zo cikin Musnad na Imam Ahmad, Allah ya ƙara masa yarda, da sauran littattafan hadisi, cewa lokacin da Sayyidina Ali bin Abi Talib bai da lafiya, lokacin da aka soke shi ya tabbatar cewa da wuya ya tashi, sun nemi cewa ya naɗa musu khalifa. Sai yake cewa la, walakin atrukukum ila ma tarakakum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atrukukum ila ma tarakakum ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zan bakku kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bakku a kai. Suka ce to me zaka ce wa Allah idan ka je? Yace zan ce wa Allah, ya Ubangiji, ka banna a cikin su gwargwadon yadda ka so, sannan ka karɓi rayuwata zuwa gare ka. Allah, kai kuma kana tare da su, idan ka daidaita su ka gyara lamarinsu, Allah bayinka ne, in ka ga dama ka gyara lamarinsu, in kuma ga dama Allah ka bar su haka. To don haka wannan riwaya tana nuna Sayyidina Ali bin Abi Talib bai naɗa wani khalifa bayan shi ba. Shi bai yi irin ta Sayyidina Umar ya zaɓi wasu mutane ya ce ya zaɓi khalifa a cikin su ba, kuma bai ayyana wani ba. Da haka bayan kashe shi ana mai sallah, wanda wasu riwaya sun nuna ɗan shi Al-Hassan ibn Ali shi ya mai sallah a garin Kuba. Sai Qais ibn Sa'ad ibn Ubada sai ya ce wa Al-Hassan, ka shimfiɗa hannunka mi maka mubaya'a ka zama khalifa akan sunnar annabi, akan littafin Allah da sunna annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma sharaɗin za ka yaƙi waɗanda suka fice suka ƙi yadda da wannan khalifanci naka. Alhassan ya ce to zan karɓi mubaya akan littafin Allah da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk wani sharaɗi da zai zo bayan waɗannan to sharaɗi ne da yake sai an ga dacewarsa a karɓa. Don haka ya yi masa mubaya'a, mutane duk suka yi mai mubaya'a kamar yadda ya zo a cikin tarikh na al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala.
Alhassan, ruwaya ta gwada gabanin ya karɓi mubaya'an mutanen Iraki, sai da ya sharaɗi da su cewa za su yi ɗa'a, za su yi biyayya, sannan duk wanda ya yi sulhu da shi za su zauna da shi lafiya, duk wanda ya yaƙa za su yaƙe shi tare. Akan wannan ya karɓi mubaya'a su cewa su zauna lafiya da wanda ya zauna lafiya da shi, su yaƙi wanda ya yaƙa, kuma za su yi mai ɗa'a, za su yi mai biyayya. Kar ku manta waɗannan mutane fa su ne mutanen Kufa, wanda a baya mun ji irin halayensu, mutane ne masu yaudara da cin amana da ƙarya da kuma ha'inci da sauran sifofi waɗanda suke marasa kyau, wanda suna da da'awa a baki akwai kuri cewa suna ƙaunar iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tare da su, suna kuma shirin su kare su, amma in wani abu ya zo sai su gudu su bar su, kamar yadda za mu gani akan Al-Husayn, kamar yadda suke wa Ali bin Abi Talib da kuma sauran wanda suke tare da su. Don haka Al-Hassan ya sharaɗi da su cewa za su zauna lafiya da duk wanda ya zauna lafiya da shi, za su yaƙi duk wanda ya yaƙa, kuma za su zama sami'una muti'una, masu ji da biyayya. Wannan shine sharaɗin da ya ba su, akan haka yadda suka mai mubaya'a. Wannan bayani ya nuna mana ƙarya abin da Shi'a suke faɗa cewa imamai 12 ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kowane imami idan ya zo mutuwa yake ayyana wanda zai zama madadin shi. Suka ce imam na farko shine Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Bayan shi sai Al-Hassan ibn Ali, Allah ya ƙara masa yarda. Suka ce bayansa sai Al-Husayn, wanda za mu karanta abin da ya shafi tarjamar shi a gaba da abin da ya faru gare shi. Suka ce bayan shi sai Aliyu ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib Zainul Abidina. Suka ce limamin su na biyar bayan Zainul Abidin sai Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, wanda ake kira da Muhammadul Bakir. Bayan shi na shida shine Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, wanda ake kira da Ja'far Sadiq. Bayan shi suka ce sai Musa ibn Ja'far ibn Muhammad ibn Ali, wanda aka fi san da cewa Musa al-Kazim. Bayan shi sai Aliyu ibn Musa ibn Ja'far, wanda aka fi sani da Aliyu Rida. Bayan shi suka ce sai Muhammad ibn Ali, wanda aka fi sani da Aljawad. Bayan shi sai Aliyu ibn Muhammad Alhadi. Bayan shi suka ce sai Alhassan ibn Ali Al-Askari, shine na 11. Na 12 wanda yana nan an haife shi ƙarami amma ya tashi ya shiga kogo ya ɓoye, shine Muhammad ibn Hassan, wanda suke cewa Al-Mahdi. Su a gurinsu waɗannan su ne imamai 12. Ba yadda za a yi ƙasa ta zauna lafiya ba ta girgije ba, ba ta watsar da waɗanda suke kanta ba, in dai babu imami a raye. Kuma al'umma ba za zauna ba sai da imami a aƙidarsu. To suka ce wannan imam ɗin kowanne in ya zo shi yake faɗan na bayan shi. Kuma suka ce nassi ya zo akan cewa waɗannan su ne imamai. To wancan hadisi da muka karanta na Sayyidina Ali bin Abi Talib da aka ce wasiya, ya ce zan baku kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya barku. Ya nuna cewa manzon Allah bai ayyana imamai bayan shi ba. Dan da ya ayyana da Sayyidina Ali zai ce to ai manzon Allah ya riga ya ayyana. Sannan da ya ayyana da babu buƙatar Alhassan ya zama na sai wani ya fara kawo hannun sai masa baya. Sayyidina Ali yana rasuwa automatically zai zama shine khalifa. Sannan akwai ruwayoyi da yawa ma da suke nuna ƙaryar wannan abin da suka faɗa. Na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, an ce Sayyidina Ali, manzon Allah ya wa Sayyidina Ali wasiya, ta ce waye ya faɗa? Waye ya faɗa muku? Ta ce ni na ganni ina rungume da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sa an karuwa a akushi a kwano ya ma'ana sha. Ta ce kuma manzon Allah ni ban san lokacin da ya wa Sayyidina Ali wasiya ba alhali ina riƙe da shi. Hakanan ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, hadisin yana cikin Bukhari, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cikin cutar ajali, bayan Sayyidina Aliyu ya fito daga wajen shi, an tambaye shi ya jikin manzon Allah, ya ce jikin manzon Allah gashi nan da sauƙi. Abbas ibn Abdul Muttalib faffan manzon Allah ya kama hannun Ali bin Abi Talib, Yake ce masa, ni ba ina ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai tashi daga wannan rashin lafiyar ba, kuma domin ni na san fuskar Bani Abdul Muttalib, na san yadda suke in za su mutu. Da ka ga wannan alamar a tare da su ‘'ya'yan Abdul Muttalib, to da wuya su tashi. Da aka zo mu je wajen manzan Allah mu tambaye shi kan wannan lamari, yana nufin khalifanci. Idan a cikinmu yake mu sani, in kuma a wasanmu yake to manzan Allah ya wasiya a kula da mu, in ji Abbas yake ga Ali bin Abi Talib. Sai zai jana Ali ya ce, wallahi in muka tambaye manzan Allah kan wannan lamari ya hana mu, bai sa mu ba, bai ce mu ne ba, to wallahi har mu mutu mutane ba za su ba mu ba. Dan haka abin da ya bi mu ƙyale manzan Allah, kada mu tambaye shi. Dan in muna zuwa manzan Allah ya ce a'a ba ku ba ne, to ya ce har mu mutu ba za su ba mu ba, ba za su ba 'ya'yanmu ba. Kun ga wannan ya nuna cewa manzan Allah bai yi wasiya ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har wayo an tambaye Sayyidina Ali cewa manzan Allah ya keɓance ku da wani abu ku iyalan gidan shi, ko da wani ilimi, ko da wata magana? Sai ce a'a, ba abin da manzan Allah ya keɓance mu da wani abu, ba abin da manzan Allah ya keɓance mu bai gaya sauran mutane ba. Yace sai dai ko wannan takaddar ya zaro, kuma abin da ke cikinta abu ne da manzan Allah ya gaya kowa. La'anallahu man saraka manar al-ard, Allah ya la'anci wanda ya canza iyakar ƙasa, ga iya gurin shi ya ƙara ya canza. Allah ya la'anci wannan. Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayen shi, ya zagi iyayen shi. Allah ya la'anci wanda ya tattaro mai laifi ya bashi mabaka yana ɓanna a bayan ƙasa, ko wanda yake tafka bid'a ya bashi mabaka yana ɓanna a bayan ƙasa. Ce shine abin da yake ciki. Sai magana diyya da yadda za a fitar da wanda aka kama ribataccen yaƙi. Ce to wannan da ya a cikin takarda ta, da haka manzo Allah bai keɓance mu da wani abu ba. Da haka da wannan za mu gane babu wani wasici da manzo Allah ya yi wa iyalan gidan shi cewa idan ya tafi wane khalifa bayan shi, wane bayan shi, wane wannan babu. Duk waɗancan ruwayoyi da suke kawowa suna kawo su ne ba tare da inganci ba, haɗa kuma da san rai, amma ba annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa musu ba. To da haka bayan wafatin Sayyidina Ali bin Abi Talib sai aka yi wa Al-Hasan mubaya'a. Mutanen da suke tare da Sayyidina Ali, mutanen Iraki, in na ce Iraki ta haɗa Kuba da mutanen wannan nahiyar, suka yi masa mubaya'a ya zama khalifa. Kar ku manta Sayyidina Muawiya ai yana nan a raye, shi bai rasu ba, kuma shi yana Sham, kuma tare da shi da jama'a, kuma jama'an nan suna karɓar umarni ne da gare shi, suna ɗaukan abin da ya faɗa, sun ɗauke shi a matsayin jagora, tunda shi bai wa Sayyidina Ali mubaya ba har aka kashe Sayyidina Ali. To yanzu wannan da suka yi wa Alhassan mubaya'a su ne wanda suke tare da Sayyidina Ali. Su jama'an Muawiya suna nan tare da shi, kuma a gurinsu su ba su yi wa Alhassan mubaya'a ba, kamar yadda Muawiya ma bai mai mubaya'a ba. Alhassan ya zama amirul mu'minin a garin Hijaz. Mutanen Hijaz sun mai mubaya'a, Hijaz, Makka, Madina da wannan nahiyar, da mutanen Yaman da mutanen Iraq. Ya zama khalifa tsawon wata 7, wasu suka ce tsawon wata 8, wasu suka ce tsawon wata 6. Wannan watanni da ya yi, da an yi saɓani wata nawa ya yi, su ne cikamakin shekaru 30 da manzan Allah ya kira shekarun khalifanci na annabta. Hadisi ingantacce a cikin Sunan Tirmidhi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-khilafatu khilafatu ummati 30 sana, khalifancin al'umma ta shekara 30 ne, summa mulkun ba'da zalik, sannan ya zama mulki bayan haka. Wana wannan shekara 30 ɗin su ne za a kirawo da cewa khalifofin manzan Allah, su ne za a ce khilafatun nubuwa. Ibnu Kasir da ya kawo wannan hadisi sai yake cewa innama kamulatis salasuna bi khilafati al-Hasan bin Ali, an samu shekara 30 cir da khalifancin Al-Hasan ibn Ali. Fa innahu nazala anil khilafa li Muawiya fi Rabi'il Awwal min sanata 41. Shi Al-Hasan ya yi sulhu da Muawiya, ya ba shi khalifanci a shekara ta 41 bayan hijira. Wa zalika kamalu 30 sana, wannan shine cikar shekara 30 min mauti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga rasuwar manzon Allah. Ya ce domin manzon Allah ya rasu a Rabi'il Awwal, Shekara ta 11 bayan hijira. Kun ga Alhassan ya baiwa Muawiya khalifanci a shekara ta 41. In ka cire 11 cikin 41, saura nawa? 30. Dama manzo Allah ce khilafatu ummati 30 sana. Ce to wannan shine cikon shekara 30. Da haka wasu malamai suke cewa Alhassan khamisu khulafa'ir rashidin, khamisul khulafa'ir rashidin, shine na biyar cikin khalibobi shiryayyu wanda suka biyo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisin Safina, manzo Allah yana cewa al-khilafatu 30 aman, khalibanci bayana shekara 30, summa yakunu ba'da zalika al-mulku, sannan sai bayan wannan sai ya zama mulki. Riwayar Abu Dawud sai ta fito da abin da ake nufi. Manzo Allah ce khilafatun nubuwa 30 sana, summa yu'ti Allahu al-mulka man yasha aw mulkahu man yasha. Khalibancin annabta, manzo Allah ya ce bayana shekara 30, sannan Allah ya ba da mulkin shi ga wanda yake so. Da haka malamai suka tafi cewa Alhassan shine cike waɗannan watanni wanda suka zama shekara ta 30. Imam Abubakar Ibn al-Arabi Alqadi cikin littafin sa Ahkamul Qur'an yana cewa fanafaza al-wa'du sadiq, fanafaza al-wa'd sadiq, sai alƙawari na gaskiya ya zartu, ko kuma ya zartar da alƙawari na gaskiya da manzo Allah ya ce khalifancin al'umma ta shekara 30. Fakanat li Abi Bakrin wa Umar wa Usmana wa Ali wa lil Hasan minha 8 ashhur. Yace Hasan yayi watanni 8, la tazidu wa la tanqusu yawman, bata ƙara bata rage ba. Na ga muku an yi saɓani cewa watanni nawa yayi. Fa subhanal muhit la rabba ghaira. Haka na Alqadi Iyad shi ma ya ambata, haka nan mai sharhin Tahawiyya shi ma ya kawo wannan bayani, yake cewa khalifancin Sayyidina Abubakar shekara 2 da wata 3, khalifancin Umar shekara 10 da rabi, khalifancin Sayyidina Usman shekara 12, khalifancin Ali bin Abi Talib shekara 4 da wata 9, sai khalifancin Alhassan wata 6. Haka mai sharhin Tahawiyya Ibn Abil Izz al-Hanafi ya ambata. Haka nan Imamul Munawi shi ma ya yi shigen irin wannan bayani ɗin. Wannan a taƙaice kenan tsawon lokacin da Alhassan ya yana khalifa. Sai mu je kan sulhun shi. Bayan an naɗa Alhassan ya zama khalifa, kamar yadda na gaya muku, Muawiya ibn Abi Sufyan yana nan da jama'arsa, kuma ga Alhassan mutane sun masa mubaya akan cewa shine khalifa. To da haka kun ga kenan akwai wasu a gefe waɗanda za a iya samun ja'in ja, wanda dama can akwai ta tsakanin Alhassan da a tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya ibn Abi Sufyan. Da haka wannan yasa Alhassan da ya zo ya bara tunanin sulhu. Tun a wajen mubaya'a malamai suka ce ya nuna cewa yana da sha'awar sulhu, dan ya ce a mutanen Iraki za ku yi mu mubaya'a kan yaƙar duk wanda ya yaƙe ni da kuma sulhu da duk wanda na zauna da shi lafiya. Kun ga wannan alama ta cewa wala Allah wani abu zai biyo baya. To da haka da aka yi mai mubaya'a, ya zo ya fara gyare-gyare, ya tsara waɗanda za su zama gwamnoni, ummal kenan, ya zaɓi shugabannin rundunoni wanda za su jagoranci sojoji, ya faɗi yadda za a karkasa dukiya ta Baitul Mal. Kusa akwai abin da ake ba almuqatilun masu jihadi duk wata, ya yi musu ƙari akan abin da ake ba su, da yake mutum ne dama mai kyauta, mai hannun bayarwa. Da haka dai ya fara gyaggyara abubuwa. To har zuwa lokacin da labari ya iske shi, ko kuma wata riwaya ta nuna wasu suka nuna masa cewa kada ya ƙyale mutanen Sham, ya kamata ya je yaƙe su. Idan ya ƙyale, khalifancin zai rauni, khilafa za ta yi rauni. Alhassan ya fita da runduna mai yawa, irin su Qais ibn Sa'ad suna tare da shi da sauran mutane da yawa. Muawiya da ya ji labarin cewa ga Alhassan nan ya fito, shi ma ya kwaso runduna suka fito.
Yadda riwaya ta nuna a cikin Bukhari, sun zo sun haɗu, shi kansa a Amru bin al-As yake cewa Muawiya bin Abi Sufyan, ina ganin rinduna fa ta yaƙi ga ta nan, ina ganin ba yadda za a yi wata ta bada baya sai in ta ƙarar da 'yar uwarta. Ma'ana rundunar da Alhassan ya zo da ita tana da yawa, rundunar da Muawiya ya zo da ita tana da yawa. Kuma Amr bin al-As yana ganin cewa wannan rundunoni guda biyu ba wanda za ta ja da baya sai in ta ƙarar da 'yar uwarta. Don haka yaya za a yi? To a lokacin ne maganar sulhu ta zo, sai jina Muawiya ya tura mutane gurin Alhassan, kamar yadda za mu zo mu karanta wata riwaya ma da takarda an yi stamfi a ƙasa cewa ya rubuta da abin da yake so na sharaɗi. Aka kai masa, aka zauna, aka tattauna, aka yi sulhu, wanda daga nan ya miƙa khalifanci ga Muawiya ibn Abi Sufyan, ya sauka, ya sauke kanshi, ya ce daga yau ba khalifa bane shi, wanda tunda a tarihin musulunci wannan shine lokaci na farko da khalifa ya sauka da karan kanshi ya baiwa wani dan al'ummar musulmi kai ya haɗu. Shekara ta 41 bayan hijira ita ce shekarar da malaman tarihi suke kiranta amul jama'a, shekarar da kan mutane ya haɗu, tunda daga nan ba a ƙara wani yaƙi ba. Wannan sulhu da Alhassan ya yi da Muawiya ibn Abi Sufyan ya haifar da abubuwa da yawa, ya haifar da abubuwa da yawa. Daga cikin abin da ya haifar, al'umma ta haɗe ƙarƙashin shugabanci ɗaya, kamar yadda suke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin Sayyidina Abubakar da Umar, har zamanin Sayyidina Usman, wanda a zamanin Sayyidina Ali aka samu al'umma ta zama suna tare da Muawiya, suna tare da Ali bin Abi Talib. To Alhassan wannan sulhu da suke da Muawiya da ya haɗa al'umma ƙarƙashin jagoranci guda ɗaya, wanda kuma bayan shi ne, bayan Muawiya ya gama ya tafi, ɗan shi Yazid ya zo, kamar yadda zamu karanta a gaba. Daga nan kuma aka sake samun darewa, kuma aka yi ta samun yaƙe-yaƙe. Abu na biyu, wannan dama da Alhassan ya ba Muawiya ta ya sauka ya ba shi khalifanci, ta ba Sayyidina Muawiya damar ya ci gaba da yaɗa addinin musulunci a cikin daular shi. Tun daga lokacin da aka fara wannan faɗace-faɗace tsakanin Sayyidina Aliyu da Sayyidina Muawiya, maganar yaɗa musulunci ta tsaya. Idan musulmai na yaƙar junansu, yanzu ba maganar yaƙar kafirai. A gefen daular musulunci kuma akwai Rumawa, akwai wasu dauloli wanda za ma su so suke siga sun yaƙi musulmi sun ruguza addinin. To bayan an yi wannan sulhu, sai ya zama yanzu Muawiya ya tattara hankalinsa wajen yaɗa addini, ya koma ya ci gaba da yaƙar Rumawa, aka yi futuhat, musulunci ya ci gaba da yaɗuwa, ya ci gaba da tafiya, domin yanzu a ƙasar musulmi ba kuma wani ƙalubale da yake gabansu. Sannan kuma kar mu manta da Khawarijawa, mutanen da Sayyidina Ali ya ka a Nahrawan. Kun ga ai ba ƙarar da su ya gaba ɗaya ba, ya kashe daidai yawa daga cikin su, wasu ɗaiɗaiku. To wannan tunani ya ci gaba da tafiya ai. To da Alhassan ya zo, su ba sa tare da Alhassan, kuma mun san ba sa tare da Sayyidina Muawiya. Kun ga suna nan su zaman kan suke, su ma kuma faɗa suke da Alhassan tunda sun yi da Sayyidina Ali. Kun ga ba za su ƙyale Alhassan ba, haka nan Muawiya ba za su ƙyale shi ba, tunda a gurin su ba musulmi bane. Da haka suna nan. To idan ya zama Alhassan da Muawiya suna rikici, Khawarija za su ƙara ƙarfi. Domin lokacin da Alhassan zai yaƙe su, ya zo yana faɗa da Muawiya, Muawiya zai yaƙe su, ya zo yana faɗa da Alhassan. Kaga su ya zai zama an ƙyale su kenan. Daga nan za su yi ta bunƙasa, suna cin garuruwa, suna kuma yaɗa aƙidar su da fikirarsu. To wannan sulhu da aka yi sai bai Sayyidina Muawiya dama ya mai da hankali ta gefe guda, kuma ya ci gaba da yaƙar Khawarijawa, waɗanda su kuma kamar yadda muka ji hadisai dama sun nuna za su fito, kuma mun ji Sayyidina Ali bin Abi Talib shine wanda ya yaƙe su. To da wannan sulhu da aka yi, an samu wasu jama'a waɗanda suka fito a gefe da suna tare da Sayyidina Al-Hassan, Amma da ya sulhu da Mu'awiya, sai suke ganin su ba abin da suke so illa a ci gaba da yaƙi. Waɗannan jama'a su ma nau'i ne daga Shi'a, nau'i ne daga Shi'a, domin suna cikin jama'ar da suke tare da baban shi Sayyidina Ali. Har wasu daga cikin suka zo suka samu Alhassan, sukan ce mai "Assalamu alaika ya muzillal mu'minina", amince tabbata gare ka ya mai kaskanta mu'minai. Haka suke ga Alhassan. Kuma wannan sulhu da Alhassan yayi da Muawiya shine sababin da ya shafa mai bakin fenti gurin yan Shi'a. Ya sanya kamin su kira Alhassan sai sun kira Husaini sau 1000, saboda shi Alhassan suna ganin ya karya musu tsari. Domin wannan sulhu ɗin ya ruguza da shi an ci ne ba tun daga farkonta har ta. Domin ka tambaye ɗan Shi'a me ya asalin rikicinku da sauran musulmai, zai ce maka rikicinmu shine manzon Allah ya yi wasiya, ya ce Sayyidina Aliyu ne khalifa bayan shi. Amma sahabbai Sayyidina Abubakar da Umar da sauran wannan manyan sahabbai suka murɗe, suka ƙwace, suka hana Sayyidina Aliyu da 'ya'yan gidan shi. Domin a gurinmu khalifa na farko imami shine Sayyidina Aliyu, bayan shi Alhassan. Ka tambaye shi me yasa ka ja ka, sai ce nafsi ne, kuma dalili ne na cewa manzan Allah ya ayyana su. To wannan sulhu da Alhassan ya nuna ƙarya suke, domin da manzan Allah ya ayyana, Alhassan ba zai saukai ba Muawiya ba. Sannan wannan sulhu na Alhassan har wa yau yana turmuza hancin masu zagin Muawiya, irin su 'ya'yan Shehu da mutanensa da suke zagin Sayyidina Muawiya. Domin da Alhassan ya san Muawiya kafiri ne kamar yadda suke faɗa, ba yadda za a yi kujera ta annabta ta kakansa, wanda ya fi kowa sanin kakan shi, don shi mun tabbata jika ne na gaskiya ba jabu ba ne, ba yadda za a yi ɗau wannan kujerar mai kima ya miƙa ta gurin kafiri. Kafirin da kuke cewa ɗan wuta ne, kafirin da kuke cewa mai bautar gunki ne, kafirin da kuke cewa shan giya yake, kafirin da kuke cewa manemin mata ne, duk sun zama da Mu'awiya da shi ba. Suna faɗa ba wata mummunan siba da ba su ga Sayyidina Mu'awiya ba. Sai Alhassan ya zo ya ce ni na baka al'umma jagorancin al'umma musulmi, ka je kai, kuma ya sauka kuma ya zauna ƙarƙashin shugabancinsa. Kaga wannan yana ƙaryata su. Dan da kafiri ne kamar yadda suke faɗa ba zai ba shi ba. Dan ba a san musulmi. Mun karanta a nan da ku a cikin Al'adabul Mubarak, manzo Allah ce ko hanya ka to kana musulmi arni ya biyo, kaka matsa mai, ka wuce, ka wuce cikin izza, domin walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Ta ya zai ɗauka ya ba kafiri? To wannan yana cikin amsar da ba su iya bayarwa, kuma yana cikin hujja mai ƙarfi da ke nuna musuluncin Muawiya. Sannan wannan sulhu ɗin har wa yau, kamar yadda muka faɗa a karatunmu na baya, yana gwada cewa yaƙin da aka yi tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Aliyu ba shine Allah da manzansa suka fi so ba. Allah da manzansa sun fi son wannan sulhu ɗin, dan da shine manzan Allah ya bi Alhassan. In ka duba duk inda za a yi magana falala Alhassan, sai an kawo wannan hadisi da manzan Allah ya ce ibni haza sayyidun wala Allah an yusliha bihi baina fi'atayn azimatayn min almuslimina. Sai wannan sulhun ya nuna cewa ashe yaƙin barin shi shi ya bi. Shi yasa in ka bi tarihi shi Alhassan tun dama can shi baya goyon baya Sayyidina Aliyu yaƙi Muawiya. Dan lokacin da Sayyidina Ali zai je yaƙin Jamal, zai je yaƙin Siffin, sai da Alhassan ya hana shi. Lokacin da Al-Hussein za mu karanta, ma'ana Hussein ya niyyar tafiya zuwa Kuba kamar yadda za mu karanta, manya-manyan sahabbai da suka hana shi. To da haka wannan sulhu din ya ƙunshi abubuwa da dama, kuma a ƙarƙashin shi akwai abubuwa da dama na darasi da za mu ɗauka. Mu karanta abin da malam ya rubuta. Malam ya ce albai'atu lil Hasani radiyallahu anhu bil khilafa, yi wa Sayyidina Hassan mubaya'a da khalifanci. Ba'da maqtali Ali radiyallahu an, bayan kashe Sayyidina Ali Allah ya kara masa yarda. Baya'a ahlul Kufati al-Hasan bin Ali, mutanen Kufa sun yi wa Al-Hasan ibn Ali mubaya'a, domin Sayyidina Ali ai Kufa ya dawo, ya baro Madina, ya mai da hedikwata ta zama Kufa. Wa kharaja ba'da an uqida lahu al-bay'atu min al-Kufati ila Sham, sai ya fita bayan an kulla mai bai'a, an mai mubaya'a, sai ya fita daga Kuba ya tafi Sham kamar yadda na ambata mana. Bayan ya dan fara tsara abubuwa sai ya fita, wasu ka ba shawara cewa ya yaki Sayyidina Muawiya. To ya fita ne, amma kamar yadda malamai suke cewa ba wai dan ya je yaki ba.
Li'annahum ila al'ana lam yanzilu ala ta'ati amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Domin har zuwa yanzu ɗin nan, zuwa lokacin kashe Sayyidina Ali da yawa Alhassan mubaya'a, su mutanen Sham ba su fa yadda ba, ba su sauka ba, ba su miƙa wuya ba akan yi wa Sayyidina Aliyu da'a. Da haka suna na a matsayin wanda ba su yi mubaya'a ba. Sai mala ya ce Alhassan bin Ali, Alhassan ibn Ali yusalihu Muawiya, yana sulhu da Muawiya, wa yajtami'u amrul muslimin, al'amarin musulmi yana haɗuwa. Kharaja Alhassan bin Ali, Alhassan ibn Ali ya fita wa fi niyyatihi sulhu, da niyyar sulhu ya fita, ba niyyar yaki ba. Wa kana la yuhibbu alqital, baya son yaki. Bal inna al-Hasan kana mu'aridan li khuruj abihi Ali li qital ahli Sham. Shi Hasan ma yana mu'arada, mu'arada shine kamar yana ma'ana kishiyanta, yana jayayya, yana ja'in ja da fitar babansa da ya na yakan mutanen Sham, bai yadda ba. Wanda yake daɗa nuna ba nassi ba ne manzo Allah ya ce yaƙi mutanen Sham, kamar yadda mun karanta an tambaye sai Jana Ali ce ba nassi ba ne. Wa kana min alamati iradatihi lis-sulh, abin da yake nuna Al-Hasan yana son sulhu, annahu azala Qais ibn Sa'd ibn Ubada an al-qiyada, ya cire Qais ibn Sa'd ibn Ubada daga jagoranci. Wannan Qaisin shi ya bara mai mubaya'a, shi ya bara cewa shimfiɗa hannunka amma mubaya'a. Ana gama sai Jana Aliyu sallah, ya ce kai Alhassan shimfiɗa hannunka maka mubaya'a. Kuma shugaba ne na rindina mai ƙarfi wanda sun taimaka sai Jana Aliyu cikin yaƙe-yaƙen da mutanen Sham da sauransu. To amma Alhassan yana zama khalifa sai ya sauke shi daga jagoranci. Waje alal qiyadata bi yadi Abdullahi bin Abbas, ya sanya jagoranci hannun Abdullahi bin Abbas radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhuma. Kuma mun san matsayin Abdullahi bin Abbas, ai shi bai goyi bayan wannan yaƙe-yaƙen da aka yi ba, ai bai shiga ba, duk da yana tare da Sayyidina Aliyu, ya yi mai mubaya'a, amma zuwa yaƙi bai je ba. To kun ga Alhassan da ya zo ya bashi jagoranci ya nuna baya son yaƙi, domin kamar kai ne ga kwamandoji guda biyu, ga wanda ya yi musharaka wajen yaƙan mutanen Sham, ga wanda kuma da za a je yaƙin bai je ba. Sai ga sauke wanda ya yi jagoranci aka je aka yaƙi mutanen Sham, ka ba wanda baya so, ka nuna kenan baka son yaƙi din. Fa'an al-Hasan al-Basri, an karɓo daga Hassan al-Basri, qala ya ce lamma sara al-Hasan bin Ali ila Muawiya bil Kata'ibi, yayin da al-Hasan ibn Ali ya tafi gurin Muawiya bil Kata'ib da runduna, jama'u jama'u. Kata'ib ana nufin runduna, domin kalmar kafun da ta'un da ba'un a larabci suna nuna haɗewa da dunkulewa da curewa. Shi yasa ake kiran littafi da alkitabu, domin duk mafihi ashiya, an haɗa sabuwa ne a ciki ai. To sai ake kiran runduna katiba. Katiba a larabci ma'ana wanda aka haɗa wasu jama'a suka dunkule suka zama abu ɗaya, jam'in ta kata'ib. To Muawiya, Alhassan ya tafi gurin Muawiya da runduna da jama'a. Qala Amru bin al-As, sai Amru bin al-As ya ce wa Muawiya, li Muawiya, shi yana tare da Muawiya, ara katibatan, ina fa ganin wasu jama'a, wasu runduna, la tuwalli, ba za ta ba da baya ba wannan rundunar, hatta tudbira akhiruha, har sai ta ƙarshen ta ita ma ta ba da baya. A wata riwaya hatta taqtula aqranaha, har sai ta kashe ƴan uwanta. Ma'ana abin da yake nufi, wannan jama'un da nake gani, duk rundunonin guda biyu da namu da nasu, ba rundunar da za ta ba sai in ta kau da ƴan uwarta. A wata riwaya sai Muawiya ya ce to yaya zan yi da 'ya'yan musulmi a kashe waɗannan? Ya zan yi da matan musulmi a kashe waɗannan? Ya zan yi da gonakin waɗannan? Ya zan yi da kaza? Ce abin da za a je a yi sulhu da Alhassan. Qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce wa laqad sami'tu Aba Bakra, na ji sahabin manzon Allah Abu Bakra ya kuli yana cewa bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yakhtub, yayin da manzon Allah yake huɗuba, shine bainama, iz ja'ahu al-Hasanu, sai ga Al-Hasan ya zo. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce ibni hadha sayyidun, ɗana wannan shugaba ne, jagora ne. Wala Allah ya ce zai yi Allah an yusliha bihi, ya sulhunta da wannan ɗan nawa, baina fi'atayn min almuslimin, tsakanin wasu jama'u biyu na musulmai.
Abubakar ya ce na ji haka, ya ce na ji manzo Allah yana faɗa. Wa an Zuhri, daga Imam Zuhri, qala, ya ce arsala Muawiyah ila al-Hasan, sai Muawiya ya aika gurin al-Hasan sijillan da wani fayil qad khutima fi asfali, an yi stampi a kasa. Kamar mai kuɗi ne ya ɗauko cek ya signing, ka san kuma yana da su, icani ya ce rubuta abin da yake so. Wannan signing ɗin shi ya nuna cewa an gama, tunda in ka je da shi za a baka. To wannan takarda ce shi Muawiya ya ɗauko ya stampi nashi, ya ce a kai wa Alhassan ya rubuta abin da yake so, za a yi masa. Uktub fihi ma turidu, ka rubuta da abin da yake so, fa huwa laka, an baka. Kaga wannan yake nuna ƙaryan mazagin Muawiya cewa mashayin jini ne. Kun ga a nan arsala Muawiyatu ila al-Hasan, Muawiya din ne ya aika, kuma ya ce ka rubuta da abin da yake so an baka. Fa qala Amr bin al-As, sai Amr bin al-As ya ce bal nuqatiluhu, mu yaƙe shi, in ji Amr bin al-As. Fa qala Muawiya, sai Muawiya ce qala Zuhri, Imam Zuhri ce wa kana khairar rajulaini, a cikin mutanen guda biyu da Amr bin al-As da Muawiya, to Muawiya kana khairar rajulaini, shi ya bi ma'ana alheri cikin biyun, kamar ka ce shi ya fi sauƙi, shi ya fi saukin hali. Ala rislik, Muawiya ce dakata ya Aba Abdullah, ya baban Abdullah, yana nufin Amr bin al-As, fa innaka la takhlusu min qatl haula hatta yuqtala adaduhum min ahli Sham. Ai ba za ka iya kashe waɗannan ba, ya nuna rundunar Al-Hasan, sai in ka kashe, sai an kashe kwatankwacin su daga cikin mutanen Sham. Ma'ana Muawiya yana nufin kai da kake ca mu yaƙe shi, in kwa har mun kashe waɗannan jama'a to mu ma an kashe mana adadin su daga mutanen Sham. Fa ma khairul hayati ba'da zalik, to wace rayuwa za mu yi bayan wannan? Wa inni wallahi la uqatilu, ya ce wallahi ba zan yaƙi ba, hatta la ajida min alqitali buddan, sai in ba makawa, in ba makawa shine zan yi, amma wallahi inda yadda za a yi ba zan yaƙi ba. Waltaqa Muawiyah bil Hasan ba'da zalik, daga nan Muawiya da Al-Hasan suka haɗu, Muawiya ya haɗu da Al-Hasan. Wa tanazala Al-Hasan bin Ali, Hasan ibn Ali ya sauka li Muawiya bil khilafa, ya sauka ba Muawiya khalifanci. Fa asbaha Muawiyatu amiran lil mu'minina, sai Muawiya waye gari zama shugaban mu'minai. Wa summiya hadha al'amu amal jama'a, a kira wannan shekara da shekarar jama'a saboda an samu haɗin kai. Wa kana hukumul Hasan li muddati sittati ashhur, wannan Al-Hasan yayi mulki tsawon shekara 6, iyanan naku ya ƙare. Mala ya kama ganin Ibn al-Asir, wata 6 yayi mulki, yayi khalifanci tsawon wata 6. Sai mala ya kama ganin Ibn Asir, dan malamai da yawa kamar yadda na faɗa ɗazu sai maganganu kan wannan sulhu ɗin, kuma dukkan su yabo ne ga Al-Hasan kan wannan abin da aka samu na sulhu da Muawiya ibn Abi Sufyan, wanda daga nan aka rufe wannan babi na faɗa tsakanin jama'a Sayyidina Al-Hasan da Sayyidina Muawiya ko Sayyidina Ali bin Abi Talib. Qala Ibn al-Asir rahimahullah, Ibn al-Asir cikin littafin sa Usdul Ghaba yana cewa kana haliman, Al-Hasan mutum ne mai haƙuri, mai sanyin hali, kariman, mai karamci, wari'an, mai tsantseni, da ahu wara'uhu, tsantsenin shi ya sanya shi, wa fadluhu, da falalarsa, ila an taraka mulka wa dunya raghbatan fi ma indallah, yaban mulki da duniya saboda neman lada a gurin Allah. Shi sa suke cewa ko yayi ne dan launi. Malamai suka ce wanda ya karanta tarihi ya ga irin jama'ar da ke tare da shi da magoya baya, ba yadda za a yi ce wai tsoro ne yasa yi sulhu, ba launi ba ne. Da ya ga dama shi ma zai iya togewa, ai ta bugawa ana kashe musulmi ana zubar da jini, ba wannan ba ne yasa yi. Wa kana qad sara ila Muawiya, ya tafi wajen Muawiya. Falamma taqaraba, da suka kusa da juna, alima annahu lan taghliba ida ta'ifatayn hatta yuqtala aktharu al-ukhra, sai ya gane cewa ba yadda za a yi wata runduna ta yi galaba sai ta kashe sauran da yawa, kamar yadda muka gani a waccan riwaya Muawiya ya gaya wa Amr bin al-As haka. Fa arsala ila Muawiya, sai ya aika Muawiya, yabzulu lahu taslim al-amri, yana shimfiɗa mai sallama mai lamari, ala an takuna al-khilafatu ba'dahu. Wannan yana cikin abin da wasu suka ce an yi sharaɗi. Cikin sharaɗin da aka yi na sulhun cewa to idan har Allah ya sanya Muawiya ya cika, Al-Hassan yana raye, to shi zai zama khalifa, wanda kuma Allah bai kaddara hakan ba. Daga ciki akwai sharaɗin kada Muawiya ya kama mutanen Hijaz ko mutanen Iraki ko mutanen Yaman da laifin sun yi yaƙi da shi a zamanin Sayyidina Ali. Ma'ana Alhassan zai sulhu da shi amma ba bita da kulli. Kada daga baya ya ƙi mutanen Madina ko ya kama wasu mutane ce sun yaƙe shi, kada yi haka. Shi yasa akwai ruwan da suka nuna bayan Muawiya ya zama khalifa, yar Sayyidina Usman da ya zo Madina ta yi masa maganar ina maganar kashe wanda suka kashe babanta. Shine bayan ya tara su yake cewa ku sani mutane sun mana da'a, tunda da aka yi wannan sulhun duk an daina jayayya an sallama, sun zuba mana da'a da biyayya, to bai kamata mu kuma yanzu mu fito musu da wani abu ba. Ma'ana abinda Muawiya yake nufi yanzu idan ya ce bayan an riga an yi wannan sai ya ce to zai bibiyi wanda suka kashe Sayyidina Usman dan ya kashe su, to zai buɗe wani sabon shafi, wata fitina ce za ta so. Domin da ya fara kwakulo wannan ya kashe, ya kwakulo, kun san a lokacin Laraba kabilancin na yana nan yana da ƙarfi, tunda in kun karanta tarihi ko za ku ko a zamanin manzo Allah wani sa abin yana motsawa, in dan Ausu yayi magana, in dan Khazraj ya mayar, sai wani ya taso ya ce ƙarya kake, sai wani ya ce ƙarya, wani sai manzo Allah ya tsawatar. To da Laraba suna ji da danginsu, suna ji da jama'arsu, suna ji da al'ummarsu. In ba yanzu da Laraba suka zama wani abba, da ba Larabe ba yadda za a yi ya haɗa kai a cutar da Laraba da shi. Haka idan Mu'awiya ce zai bebe waɗannan da ya fara kama su, to wani abu zai sake motsowa, kun ga za a ci gaba da zubar da jini. To kun ga babu hikima kuma sulhun da aka yi. To yana cikin abin da Alhassan ya shar'anta masa, kada ya ce zai kama wani da laifi bayan an riga an yi wannan. Wa ala Allah ya tuluba ahadan min ahli Madina, ga ma maganar, kada ya nemi wani daga cikin mutanen Madina, wal Hijaz da Hijaz, wal Iraq da Iraq, bi shay'in mimma kana ayyama abihi, da wani abin da ya fara a zamanin babansa. Kada ma'ana Muawiya ce zai kama mutanen Hijaz ko Iraki ko Yaman, waɗanda wannan su ne jama'a Sayyidina Ali. Kada ya ce zai zo ya kama wani da abin da suke a zamanin a Sayyidina Ali. Wa ghayra zalika min alqawaid, da wani wannan ma da waɗanda ba su je ko ina ba, wanda ba su ga yaƙi ba. Kun sai da muka karanta yaƙin Siffin da Jamal, mun ji akwai sabon da ba su je ba. To kada Sayyidina Muawiya ya ce ai ku ba kwa tare da ni, ba ku goya min baya ba, ina ta babu tuka, zai ce zai musu wani abu, kada ya taɓa su. Fa ajabahu Muawiya ila ma talaba, Muawiya ya karɓa, ya yadda da wannan sharadi, aka yi sulhu. Fa zaharatil mu'jizatu nabawiyya, sai mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallama ta bayyana fi qaulihi, ta inda manzo Allah ya ce inna ibni hadha sayyidun, manzo Allah ya ce ɗana jagora ne, yuslihu Allahu bihi baina fi'atayn min almuslimina, Allah zai daidaita tsakanin shi da wasu jama'u guda biyu na musulmai. Sai Ibn al-Asir ya ce wa ayyu sharafin, wane girma ne a'azamu min sharafi man sammahu Rasulullahi sayyida, akwai girma da darajar da tabe ta wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira da cewa sayyid, jagora. Akwai wata daraja da kima da wani abu wanda yafi wannan? Babu abin da yafi wannan girma manzon Allah ya kira mutum ya ce mai sayyid. Wannan shine iya abin da malai ya rubuta dangane da abin da ya shafi Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Marubucin tarihin nan na wannan zamani, Dr. Muhammad Ali As-Sallabi, ya rubuta tarjama Sayyidina Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Kamar yadda na gaya muku, yayi ta Sayyidina Abubakar, yayi ta Sayyidina Umar, yayi ta Sayyidina Usman, yayi ta Sayyidina Ali, kuma ya zo yanzu yayi ta Al-Hasanu. In kana so samu tarihin Hassan da faɗi, In ka samu wannan littafin za ga yana tattara, da cewa akwai ruwan da ba su da inganci, yakan tattara ruwayoyi ne da dama, amma dai abubuwa da dama ya kawo su, yakan tattaro a cikin littafin tarihi. To za ga abubuwa da yawa da suka shafi rayuwa Alhassan da ya gudanar da rayuwarsa. Dama kuma karatun da ya gabata mun yi maganar rasuwar shi, guba aka bashi, amma waye takamaimai ya bashi an yi ta saɓani, kuma ba ruwaya ingantacciya. Riwaya da ce Yazid ne bata inganta ba, riwaya da ce Muawiya ne bata inganta ba. Da haka dai, amma dai abin da ya tabbata guba aka bashi wanda ta zama sanadin rasuwarsa. Wanda Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa Al-Hasan da Husaini Allah ya rubuta musu ɗaukaka da ƙima da daraja, amma kuma Allah bai ba su zo lokacin jarraba ba, sun zo ne lokacin da musulunci yana da izza, lokacin da aka yi yaƙin Badar, aka yi yaƙin Uhud. Yaƙin Badar ma ba a yi su ba, aka zo aka yi yaƙin Uhud, aka yi gazwat Hunain, da yaƙe-yaƙen da manzo Allah ya duk suna ƙanana, ba su ga irin wannan abubuwa da sabbai suka gani ba. Kuma Allah ya riga rubuta musu ɗaukaka da daraja, sai Allah ya ba su daraja ta shahidai don samu waccan ɗaukaka ɗin. Shi Al-Hussein ya yi shahada a Karbala, Al-Hassan kuma ya yi shahada ta hanyar gubar da aka bashi aka kashe shi. To da haka shi ma Al-Hassan akwai tarihin shi a rubuce, mutum yana iya komawa. Abin da ya za mu shiga shine babban sahabi Muawiya ibn Abi Sufyan, wanda ni dai a ɗan iya abin da na sani ban ga sahabin da aka yi cece kuce akan shi ba kamar Muawiya. Kuma har yau rubutu ake akan shi, kuma har yau maganganun ake akan shi. Kuma da yawa waɗanda suka zame suka bar aƙida ta Ahlus sunna suka faɗa shi an ci, ko suka shiga wata aƙida ta daban, da kan Muawiya suke farawa. Wannan magana ta ɗaya daga cikin magabata, ɗaya daga cikin malamai, in ban manta ba Abu Tauba Al-Halabi ko Abu Tauba Al-Halabi Ar-Rabi, da yake cewa Muawiya ya zama labule na sahabban manzon Allah, duk wanda ya daga labule to zai shiga abin da ke bayan shi. To wannan magana haka take. Duk wanda ka sani zagin sahabbai ta Muawiya, ta ƙofar Muawiya ake fara, da an fara zagin shi da tsine mai, sai a gangaro mahaifin shi Abu Sufyan, sai a da mahaifiyarsa Hindu, daga nan sai a tafi Amr bin al-As, daga nan sai a shiga, sai a shiga, sai a shiga, wallahi sai ka ji mutum har ya dire kan Abubakar da Umar. To da haka an yi rubuce-rubuce da yawa akan shi. Akwai rubuce-rubuce da aka yi na ƙazafi da ƙarya da ƙarerake, akwai kuma rubuce da aka yi na kare shi, wanda in mun zo tarjama shi insha Allah ta'ala a darasi na gaba za mu fara da abin da ya sha Muawiya, za mu yi magana har waɗannan shubuhat ɗin. Akwai littafi da wani ya rubuta mujalladi guda biyu kan manzilatu Muawiya ibn Abi Sufyan, matsayin shi da darajar shi da rayuwar shi. Ya yi rubutu mai kyau, ya faɗa abubuwa da dama. Za mu kawo da yawa daga cikin abubuwan da ya ambata, banda shi kuma akwai rubuce-rubuce da yawa da malamai suka yi. Za mu ambata irin wannan rubuce-rubuce don ga ɗaliban ilimi sa iya nemawa samu su karanta, da kuma irin shubuhin da aka a kan shi. Insha Allahu a karatu na gaba za mu ɗora abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka faɗa na kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana, ya kuma nuna mana kuskuren mu ya ba mu ikon gyarawa. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد